Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkanmu da wannan lokaci a cikin cigaban karatun littafin mai suna Tsaka Mai Wuya, kashi na 102, na marubuciya Jamila Umar, wanda ni Mama Hanim nake karanto muku. Sultana ce ta ce, "Anya Umma zan iya? Kina ganin yadda ya Sadiq baya ji kuma baya gani akan matar nan fa." Idanuwanta ne suka tara ƙwalla, ta ci gaba da faɗin, "Ita yake so, ni matar cushe ce, ba ni da daraja a wajensa ko kaɗan." Umma ta ce, "In ji waye? Yana son ki mana. In da baya son ki da bai amince da auren ki ba bayan ya aure ta." Sultana ta kalli Umma cikin wani yanayi ta ce, "Umma, ni fa ina jin haushin a ce ita ce gaba da ni. Mai ya ce kwacen miji ce mini, kowa san yaya Sadiq nawa ne ni kaɗai." Sai hawaye Umma na faman share mata tana faɗin, "Kada wannan ya dame ki. Ni a wajena bayan ke ba wata mata a gidan Sadiq. Ki kwantar da hankalinki, da sannu za ta fahimci karatun kurma." Da waɗannan kalaman Umma ce ta lallashin Sultana ta samu ta shiru ta yadda da shawarar Umma. Sallar isha'i suka tayi suka yi, Abba ma yayi mamakin da ya dawo gida ya iske bata dawo ba. Tana tare da Sultana har a lokacin. Da ya kira ta a cikin dariya ta ce Sadiq take jira ya zo ta haɗa su ta yi musu nasiha sannan sai ta taho. Shi har a cikin ransa yake ganin sauyawar Umma, tunda ya san ta ko a baya da tunani tare da hangen nesa, kuma bai taɓa kama ta da laifi irin wannan ba. Shi yasa ta ta abubuwa shi kuma yana mata uzuri. Umma da ta gaji da jiran Sadiq har wajen 9 kuma tana so ta koma gida, sai ta saka Sultana ta kira shi. Ya ce yana kan hanya. Sanda ya shigo falon, kallo ɗaya ma Sultana ya kau da kansa ya maida wajen Umma. Ita kuma Umma ta hau take mata kafa, shi yasa ta miƙe ta isa gabansa ta nemi shi sannu da zuwa. Kallon ta ya sama sama sannan ya amsa yana ƙarasa kusa da Umma. Cikin ladabi ya gaishe ta, ta amsa cikin fara'a. Tana ƙara tambayarsa kafarsa, ya ce ta kusa warkewa tunda yanzu ya daina yawo da sanda. Shi ne ma yake gaya mata zai koma asibiti Litinin mai zuwa ya ga likita. Umma ta ce ya kamata ya je a ƙara duba shi. Suna maganan nan Sultana ta je ta kawo mishi ruwa. Umma na ta faman murmushi tana faɗin, "Ina ruwan Sultana?" Shi dai Kanzil bai ce ba, ya dai ɗauki ruwan da ta zuba masa ya sha saboda kada ya kwaɓe ƙoƙarinta a gaban Umma. Ganin Sultana za ta shige ciki kamar gaske Umma ta kira ta, ta dawo gabanta ta zauna. Umma ta gyara zama ta yi musu nasiha sosai. Ita Sultana aka ce ta yi ma mijinta biyayya, sannan kada ta ji ya kawo ƙarar ta ta yi mishi wani abu. Shi kuma aka ce ya adalci, sannan ya san cewa Sultana amana ce a wajen shi. In ya ci amanar ta, Allah na kallon sa. Cikin tattausar lafazi ya kalli Umma kafin ya ce, "Umma, ni dai kin san ba da matsala. Yarki ce take da matsala, ki gaya mata rashin kunyar da ta koya daga baya ba zan ɗauka ba. In ta ce ba za ta bari ba, za mu ta samun matsala ne, Umma." Da sauri Umma ta ce, "Kin ji ko? Ke Sultana, ba shi haƙuri." Ta faɗa tana hararar Sultana wacce ta sunkuyar da kanta. Cikin yauƙin baki ta ce, "Ka yi haƙuri." Jinjina kai ya kafin ya ce, "Na haƙura. Sai magana ta gaba, ba zan lamunci ta riƙa aibata min matata ba. In ita bata san darajar ta ba, ni na sani, kuma ni zan zauna da su bisa amana ne, kamar yadda ba zan lamunci ita Siya ta aibata ta ba. Haka ita ma ba zan taɓa bari ta aibata min ita ba." Umma ce ta jinjina kai kafin ta ce, "Haka ne, Sultana, ki gyara don Allah. Ku zauna lafiya da junanku tare da haƙuri da juna." Kafin ta tafi sai da ta tabbatar da ta daidaita abin da ita ta silar lalacewarsa da kanta. Sadiq ya raka ta har bakin titi ta hawo a daidaita zuwa gidan Abba. Ya so ya ɗauko mota ya kai ta, amma ta ce a'a. Sula Umma ya sa Sadiq ya sauko, amma sai da Sultana ta ƙara sauke kai ta bashi haƙuri sannan ya haƙura. Shi namiji ne da mace ta zame masa ginshiƙi. Shi yasa dole shi ma da ta bashi haƙurin ya sauko ya haƙura. Kuma ba laifi ita ma ta yi ƙoƙari wajen nuna mishi soyayya. Shi yasa har da safe da kisarta da kisisina bai fita ko ina ba, yana tare da Sultana. Sannan har yinin ranar bai kira Siya ba, sai da ya fita sallar magariba ya samu ya kira ta suka yi magana. Ta ce suna gida, sun dawo tun ranar ita da Inna Talatu. Washe gari kuma babbar ya ta kira ta ce Umma ta kira ta.
Tun ajiya ta ce ta shirya za ta raka ta Zaria. Wajen Asiya ta mata barka. Har cikin ransa ya ji daɗi. Da ya so ya je, amma ganin zai koma ganin likita yasa ya ce bari ya haɗa ga baki ɗaya. Umar da Suraya suka tafi Zaria, direban Abba shine ya kai su. Dama kuma Suraya sun yi magana da Asiya, ta ce mata ta koma gidanta. Saboda haka nan suka wuce kai tsaye. Tun kafin Anti Suraya ta kira ta gaya mun Umma na tafiya, Asadi ya gaya mun. Shi yasa na gaya wa Inna Talatu. Habiba tare da ita muka to, ita ta tashi ta ɗora girki. Wajen azahar suka iso. Na yi wanka, lokacin su Asim ma sun sha gayunsu, sai ƙamshi suke. Sai a ranar da taɓa gaida Umma ta amsa min cikin sakewa kaɗan. Duk da bata wani washe min baki ba. Anti Suraya ta kwashi yaran ta zube mata a jikinta. Sai ga Umma ta ƙura musu ido tana kallon su. Duk yanda ta so kada yaran su yi tasiri a ranta, sai da suka yi. Farar ɗaya ta ji sun yi bala'in burge ta, sun shiga cikin ranta da wata irin ƙauna. Tana kallon su idanuwanta suna kawo ƙwalla. Ta kalli Suraya lokaci ɗaya tana faɗin, "Suraya, yaran nan kamar magajin gida lokacin yana ƙarami." Suraya na dariya ta ce, "Wallahi ni ma haka na ce Umma, sak Sadiq yana kamar su." Umma ce ta rungume su a jikinta tana saka musu albarka. Suraya ce ta waiga bata ga Innani ba, shine ta yi magana. Ina murmushi na ce, "Tana ɗakin maman Sailat maƙociyata." Inna Talatu ta ce ta samu hira, maman Sailat akwai labarai a bakinta. Suraya ta ce an haɗu, ki ce an haɗu da an dace kenan. Muka yi dariya ga baki ɗayan mu. Habiba na aika ta kira Innani, sai ga ta da sandarta da uban gilashinta. Jin muryar su Umma ya sa ta washe baki tana faɗin, "Salamatu, kin huce kenan, kin zo ganin jikokin naki. To wa yake fushi da yara, balle yan biyu kyautar Allah. Gwara da kika mai da komai ba komai ba. Kin ji rayuwar nan ma nawa take. Yarinyar na Asiya da danginta duk mutanen ƙwarai ne. Zaune nake lafiya kamar ina cikin gidan Sulaimanu." Umma da sai ta sauya maganar ta hanyar gaida Innani. Suraya ma ta gaishe ta, ta amsa tana zama kan kujera. Lokaci ɗaya ta ce, "Ina magajin gida?" Umma ta yi saurin cewa, "Yana can, kin san Sultana ta koma gidanta." Ta faɗa tana sata kallo na. Ni kuma ko a fuskata bata fahimci wani abu ba. Duk da na ji wani iri ganin har yau da safe mun yi magana amma bai faɗa min ba. Wata zuciyar ta ce, "Ina ruwanki Hasiya?" Inna ni ce ta taɓe baki kafin ta ce, "Au, ta gama koke-koken iskancin nata? Ta ga dama ta koma kenan. Yarinya haushi ta bani, ni fa nake mata magana amma ta yi min banza. Ni fa uwarta na haifa ba ita ba, kuma tunda ta gani nan na saduda na bi Allah, ita ma sai ta saduda ta bi Allah da manzansa. Oho mata dai, ita ta sani. Ke Suraya, kira mun magajin gida na yi mishi nasiha. Yana cewa ya san Allah amma kuma baya adalci. Yarinyar nan ita da yaran nan suna buƙatar sa amma ko ƙeyarsa ba ma gani. Gwara shi ma dai yau na yi masa nasiha." Suraya na danne dariya ta ce, "Gaskiya ki Innani." Umma kuma sai ta kasa magana. Inna Talatu ke faɗin, "Innani, ko dai aiki ne ya masa yawa?" Innani ta ce, "Wani aiki? Ya warke ne. Da ya warke ai da ya koma aikinsa. Amma ban sani ba ko ya koma, ban sani ba." Ta faɗa tana kallon Surayya ɗage. Da sauri Umma ta ce, "Bai koma ba, amma ya ce min ya kusa komawa kuma zai zo ganin likita Litinin mai zuwa. Ina ga zai zo ya gansu Innani." Innani ce ta yi shiru kafin ta samu damar magana Umma ta ce, "Surayya, ta ba mu Asiya leda da suka zo da ita." Leda atamfofi ne guda uku sai kayan yara masu kyau. Na karɓa cikin murna ina nuna wa Inna Talatu. Innani sai washe baki take tana faɗin, "Lalle ana yi da wayannan yaran." Umma dai bata biye mata ba, sallah suka yi sannan suka ci abinci. Direba ma an kai mishi nasa a waje. Umma sai da Surayya ta ce Umma ta ajiye su Asim ta ci abincin sannan ta bawa Inna Talatu su. Suna ta wasan su ba su da rigima. Kukan dare ne dai suke yi. Idan ɗaya kama ya gama sai ɗaya kuma ya kama. Da taimakon Inna Talatu nake ɗan samun kaina. Shi yasa ko ƙibar jegon nan na kasa yi. Sai dai cikar haihuwa kawai da ya rage min ramata. Sannan kumburin da ne da ciki har a lokacin ƙafafuwa na ba su gama sacewa ba. Ƙarfe 3 da wani abun suka tafi bayan sun yi sallar la'asar. Umma kamar kada ta rabu da yaran, haka nan take jin ƙaunar su na ratsa ta. Kamar yaran su dawo wajenta da zama.
Haka ta ji. Inna ni kuma da Umma ta ce ko za ta bi su su koma ne. Ta ce haka kurin ita bata tashi tafiya ba. A bari in ta gaji da zama ita da kanta za ta yi magana. Jin haka ya sa Umma ta kama bakinta. A mota ma hirar yaran kawai Umma ke yi masa Rayya. Ita kuma tana biye mata ganin da gaske yaran sun shiga zuciyar Umma ba da wasa ba. Da haka suka koma gida tema Abba maganar tana faɗin kamar magajin gida yana ƙarami. Abba ya ce shi ma ya ga haka lokacin da ya je asibiti ya gansu. Shi fa sai gajiya ya koma yana kallon Umma yana dariya. A ransa tana ce masa kawai Sadiq ya bar Zariyan nan ya ɗauko matar tasa su dawo kusa da su su zauna. Abba na dariya ce jikoki su dawo kusa da ke da zama kenan ko? Haka kike so? Sai a lokacin ta farga da abin da ta ce tsabar ƙaunar yaran nesa ba ta so su yi nesa da ita. Bata ƙi a kullum ta riƙa ganin su ba. Sai ta shiru da bakinta Abba kuma yana jinjina ma Allah mai kowa mai komai. In ba a yi wasa ba yaran nan su ne jarabtar Umma. Tana ƙaunar su kamar har sun fi Sadiq ɗin matsayi yanzu a cikin ranta. Har Sadiq sai da ya fahimci haka ta kira shi tana gaya mishi yaran nan kamar shi yana ƙarami. Kuma ta riƙa ce masa matarsa tana kulawa da su. Ta daina barin su ba kayan sanyi, kada sanyi ya kama su. Su Umma masu jikoki kamar ba a taɓa haifa mata jika ba sai a kansu. Ranar Litinin da Sadiq zai je ganin likita daga can ya biya Zaria. Tahir ya taho jiya da yamma zai tuƙa su tafi tare. Umma har bakin mota ta bi tana ƙara jaddada masa a gaisan mata da 'yan biyu. Kamar ta ce za ta je sai kuma ta fasa kada a fahimci yanayinta. Amma da yaran nan take kwana a cikin ranta tana son su, tana so su dawo kusa da ita ta riƙa ganin su a koda yaushe. Sai da suka fara zuwa asibiti sannan daga nan suka taho Zaria. Likita ya tabbatar da warkewarsa tare da samun nasarar gyaran karaya. Sannan ya ce masa zai iya ci gaba da tuƙinsa babu wata matsala. Sai dai fatan Allah ya tsare. Sai dai ya tabbatar mai in ya samu ciwo mutum zai kalla ya fahimci ya taɓa yin hatsari da likitan ya nuna mai yanda fatar wajen ta yi. Ko da suka iso wajena kamar ba jego nake ba. Na takare ni da Asim. Muka tarbi babansu cikin fara'a da farin ciki. Tahir kuma shi ta Asim kawai yake yi. Har ya kalle ni yana faɗin kai girman su fa ya bani mamaki. Ina dariya dai ban ce komai ba. Asadi ke faɗa masa suna sha har madarar yara kuma ba sa wasa da nono shi yasa. Bayan sun gaisa da Inna Talatu ta tashi ta ba su waje ta koma wajen maman Silat. Banda Innani da ta zauna suna hira. Ƙarshen ta dai nan muka bar su Tahir da yaran da ita muka shiga ciki. Muna shiga ya riƙo hannuna yana cewa sannu mai jego. Cikin fara'a ya ce jegon nan fa yayi miki kyau mai siya. Murmushi ne kafin na ce kai ne dalilin haka Abban Asim. Dariya ya sakin yana faɗin ye wato na tashi daga Asadi na koma Abban Asim. Sai na ji kunya na koma ina sunkuye da kai. Shi kuma yana ta tsokana ta yana dariya. Saboda zai tafi shi yasa ba mu yi magana sosai ba na dai masa maganar zan je makaranta da ke kusa da mu wata private zan kai TP letter ɗina kafin su yi hutu tunda an kusa fara jarabawa. Sannan mun yi magana ko bayan na yi 40 Habiba za ta zauna da ni har su Asim su fara wayo saboda ni kaɗai ba zan iya ba. Sai na ce ya kira Adda Fati su yi magana, ya ce zai kira ta. Mun shagala a ciki muna ta hira mun manta da kowa. Kamar bai bar Tahir a waje ba saboda ya daɗe bai zo ba akwai hira kala-kala a bakin mu. Sai da Tahir ya kira shi a waya sannan ya ankare ya fito ni kuma sai da na sako hijabi saboda kunya. Tahir 10,000 ya bani ya ce a siya ma Asim su Asim kayan wasa. Shi kuma Asadi ya ce zai turo min sako ta waya. Da haka muka yi sallama. Cikin yawan Allah Innani ta ce za ta bi su. Na ce har kin gaji da mu ko? Sai ta ce ina fa? Kawai dai na ga kamar ban kyauta ba ne Suleimanu ma yana da haƙƙi a kaina. Kada ransa ya ɓaci ya ga na zo nan na tare. Gwara dai na koma shi ma ya ga na hankalinsa ya kwanta. Kada kuma ne rashin adalci. Ni kaina sai da na dariya Asadi ne kawai ya murmusa.
Tahir kuma har yana riƙe ciki. Inna Talatu ce ta ce za ta yi kewar Innani, sai ga Innani na kuka. Tana faɗin ni kaina ba a san raina zan tafi ba. Sulaimani nake tausayi. Sai kuma ta koma kallon su Asim, ganin su yasa ta ƙara kecewa da kuka. Tana faɗin yaran nan abun tausayi. Uwarsu kaɗai ke wahala da su, ubansu bai san wahalar 'ya'ya ba. Asadin ne ya kalle ta kafin ya ce sai ke kika san wahalar tasu ko? Innani ta balla masa harara kafin ta ce ƙwarai. Yaran nan nan suke tsala kukan dare, haka muke hana idanuwanmu bacci. Muna wahalar reno, amma daga ƙarshe ai baka gode ba ko? Ƙaramin tsaki kawai ya fice daga ɗakin ya bar Tahir na dariya. Innani ta kwaɓe baki kafin ta ce masifaffe duk ya zama wani mafaɗaci. Yoni ko ubansa Suleiman lallaɓa ni yake yi, ballantana kuma shi. Haka na ɗauko mata atamfofi da sabulai har da turaren wuta tana ta godiya. Ta ce kada na damu za ta dawo, dan dai tana jin tausayin Sulaimani ne. Har Habiba sai da ta ce gidan ba daɗi da Innani ta tafi domin akwai hira mai ban dariya. Sai da ta koma ta ga Farida sannan ta ce ai ita ta ma manta da amana a hannunta. Ko gaba kafar ta kafarta za su riƙa tafiya saboda a nan ba tausayi ne da su ba, ba kulawa za su riƙa yi da ita ba. Ma wanda ya ce mata wani abun sanin halinta kada a yi magana ta tada kuka ta ce an mata rashin kunya. To masu sauraro, a nan zan dakata sai ku biyo mu a lokaci na gaba insha Allah. Assalamu alaikum.